Jama'a, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa da shiri ne mai matuƙar nishaɗantarwa game da faɗakarwa. Shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su. Yau ma kamar kullum ni Fatima Muhammad Mudi ni zan gabatar da shirin, a yayin da Malama Ummu Salma Ismail take tare da mu a cikin ɗakin shirin namu na yau, a yayin da za mu tattauna da ita menene damuwan matasa, damuwan matasa. Shin menene wannan? An san akwai damuwa daban-daban iri-iri da yake damun matasa. Amma tare da ita, kasancewa ita matashiya ne, kuma ka san an ce mai ɗaki fa shi ya san inda ruwa yake masa yoyo. Ina ganin sai ta fi kowa sanin wannan damuwan saboda da ita, ita ma matashiya ce. Malama Ummu Salma, barkanki da zuwa cikin shirin namu. Sannu. To kin ji maudu'in namu, damuwan matasa. Shin waɗansu irin damuwa ne matasa suke tattare da shi, ko kuma wani irin bayani ne ke a naki, kasancewa ke matashiya ce, yau da kullum za a ce in kai baka fuskanci wani damuwa ba ko wani abu na kusa da kai, wataƙil abokinka, ɗan uwanka wanda kuke saƙo ko kuma ƙanninka, kana ganin irin abubuwan da suke fuskanta.
Haka ne. Wato ni dai na kalli rayuwar matasa ba na cikin gida ba, a waje. To experience ɗina akan abun da na fahimta, matasan yanzu shaye-shaye yana ɗaya daga cikin abin da yake lalata musu rayuwa.
Subhanallahi.
Saboda kin san shi shaye-shaye abu ne yana da Illa sosai, illa sosai zai maka a rayuwarka.
wanda yake da illa sosai. Har za ka ma iya rasa rayuwanka.
Haka ne. Kuma wannan abun ka sani cewa ba mai kyau ba ne, amma duk da hakan kake kan yin shi. Babu daɗi.
Tabbas.
Saboda za ki ga yaro a ƙananun shekarunsa ya lalata rayuwarsa.
Haka ne.
Ya damaging ƙwaƙwalwan shi, inda ya sa hankalin shi akan wani abun da zai taimaki rayuwarsa. To da ina ji matakin da zai taka ma Allah kaɗai ne ya sani.
Ya sani.
To amma shaye-shaye yana sa mutum ya lalata rayuwar shi, wani abu ma da zai same shi na ci gaban mutum ma zai ji tsoron ya bashi, saboda hankalin shi ba daidai ba, bare har ya ma yi abin da ya dace.
Ya dace, tabbas haka ne.
Wannan to. Sannan kuma hassada. A dinga ma 'yan uwa hassada saboda wani ya ci gaba kai baka ci gaba ba. Shi ma yana lalata rayuwar Yana
Matasa. Kina ganin kamar hassada, in za a ce a rayuwar matasa kaso aka ce ki ɗiba a cikin kaso 100 ki cire kaso, wani irin kaso za ki ce a wa'annan a cikin kaso 80, 70, 90 na matasa akwai hassada tattare da su? Kuma sau da yawa kina ganin me ke jawo wannan abun?
A hassadan yanzu ba ma sai wani ka mishi wani abu ba da sauransu. Kin san komai Allah shi ke yin shi.
Sosai, tabbas.
So idan ka ga mutum ya ci gaba a rayuwansa, a iya tunanina idan ka ji irin wane ya fi ka, abin da ya kamata ka yi ba wai ka dinga mishi hassada ba. Sai kai ma ka yi zuciya, ka ce kai ma ai kai ma za ka iya yi, kai ma mutum ne. Abin da wane ya iya yi kai ma za ka iya gwadawa ka gani, in ma bai kai nashi ba. Sai ki ga me Allah ya taimake ka.
Sosai, kin ga in za a cire hasadan kenan, kana da ƙarfin gwiwa, ba ƙaramin amfani zai taimake ka ba.
Sosai.
Amma kin ga akwai
Shi kin san ƙoƙari, in ka ga mutum yanzu yana abu, yana ƙoƙari, yana ƙoƙari, ya cire, me zan sa Hausan sai a hankali.
Ya cire kasala.
Ya cire kasala da sauransu, ya yi ƙoƙari, ya dage. To idan ka ga mutum ya fi ka ko wani abu, a iya sani na abin da ya dace ka yi, sai ka yi zuciya ka ga kai ma kana so ka fi ma wannan ɗin.
Ya yi wani abun da zai amfani rayuwa. Sosai.
Ka ma fi shi, za ka iya, ka sa a ranka cewa za ka iya wannan abu. But amma yanzu a wannan zamani da muke ciki, mutum ya ga ka ci gaba, bai san wani irin gwagwarmaya kai ba har ka kai wannan matakin da kake ciki. To sai a'a, shi bai yi ba, shi yana maka ma kai kar ka samu, shi kar ya samu kwata-kwata.
Kowa ya rasa kenan, shi ya koma baya ya zauna, kai ma haka.
Kowa ya rasa. Wani kuma yana so komai da kake da shi ya fita daga hannunka ya dawo hannun shi.
Kuma a kin san a wannan gaban za ki ga wani lokaci so tari da yawa matasan suna kasa fuskanta bambancin abin da Bature ke kira competition. Za ki ga wani yana son ya yi kamar yadda wani ya yi, ya fi shi. To a lokacin kana kasa ganewa, a'a, ina neman ƙarfin gwiwa nake so daga wani kaza, ko kuma a'a, ina son in fi shi ne nima in gwada masa ai na fi shi. Wannan kuma ba daga gurin ka bane, yin Allah ne.
Ba daga
Saboda haka idan ina ganin ka tsarkaka niyyanka, sai ka ga Allah ya sa ma albarka. In dai kana son ka yi, a'a, saboda kai ma ka taimaki wa'yansu ne da sauransu. Kowane irin ci gaba za ka iya taimakon mutane a rayuwa na duk ci gaban da ka samu a rayuwa.
Ai wani ci gaba mutum yana so ya ga kawai ya fi ka ne, daga competition da kai, a dai nuna cewa ya fi ka ɗin. Kowa da kalan baiwansa, kowa da kalan abin da Allah ya tsara masa zai iya. So idan ka ga wani ya fi ka, abin da
Shi yasa ma za ki ga akwai fari, baki, akwai
Yawwa, Allah da ya tashi ya yi halitta kala-kala.
Sosai.
So idan ka ga wani ya fi ka, in kuma kana sha'awan ka zama kaman wannan mutumin, a tunanina ba hasada ya kamata ka mishi ko baƙin ciki ba. Za ka iya zuwa ka tinkari mutumin nan. An ce mai nema yana tare da samu. Ka kwantar da kanka, sai ka ku haɗa hannu da hannu da mene?
Ƙarfi.
Yawwa, za ka ga har ku ga kun bunƙasa, kun ci riba.
Sosai. Ummu Salama, kin san maganan nan da kika yi ya tuna min da wani labari da na taɓa jin kwanakin baya a gurin wani bawan Allah. Watan wani tela ne ya tashi yana ɗinki abin shi. To da ya fara ɗinki sai wani bawan Allah, saboda fasahan yaron kuma da ba mai son zama guri ɗaya ba ne, ya ɗauki sana'an shi a kai. Kin san akwai mutanen da zaki ga sun ɗauki sana'ansu da mahimmanci sosai. To haka ya bawan Allah nan yake. To yana wannan sana'an nan, shi kuma mutumin kawai sai ya burge shi saboda irin fasahan shi da baiwan shi. Sai idan zai bashi ɗinki, sai ki ga ya bashi maƙudan kuɗi. Kin san daga zaran wani kuɗi ya fara shiga hannun shi, ba zai san yadda zai yi amfani da kuɗin ba ko kuma ya juya shi. Wani zai je ya ko wataƙila ya kashe a 'yan mata ko kuma a wani abu dai da babu da an bashi da amfani. To amma sai shi kuma bawan Allah nan matashi ne, sai ya hankali yawa kanshi faɗa. Sai kuɗin nan yana samu yana ƙara sa shi a sana'a, yana ƙara bunƙasa sana'an shi, yana ƙara koyon fasaha, abubuwa daban-daban da ya shafi sana'an shi. To abin da zai baki mamaki shine kullum idan ya zo, mutumin nan sai ya bashi ɗinki kullum kullum. To abu da ɗan adam kuma, ya tafi ya je ya siya mota jan ƙareriya irin na mutumin nan. Mutumin da yake bashi kuɗi. Kuma ba wai ƙaramin mutum ba ne, kada ki ce ƙaramin mutum. Kuma a lokacin nashi ma version ɗin babban na mutumin ne. Da ya tafi, albishirinki, kawai yana zuwa ya ce, "Ah, ai oga, na zo in nuna maka motan da na siya ne." Oga na fita sai ya ga motan da ya siya ya tafi nashi. To abin da ya kamata da wani oga ne zai ci, ah, gaskiya zai ji daɗi sosai, ya ga ai saboda fasahan yaron. To ai ko tun daga ranar nan Ya daina bashi ɗinki, ya daina ɗaga wayan shi, ya daina kiran shi. To wani ɗan adam haka shi kuma baiwan shi yake. Ya fi son ya ta ganin ka a ƙasa, kada ka ci gaba. Shi ya ta baka kullum, ka ta zuwa kana bani, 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 bani.
Bani, ya fi son haka.
Ya fi son haka, baya son ya ga kayi wani abu na ƙwarai a rayuwanka. Abinda matasan mu su gane ba kenan. So da yawa zaki ga sun kwanta suna jiran wani ne babba ya zo ya ta basu. Amma idan kai amfani da baiwan da Allah ya baka, babu yanda za a ce, kamar maganar da kika ce ni, babu yanda za a ce an halitto ka duniyan nan baka da baiwan iya komi a rayuwarka. A'a, ba zai yiwu ba.
Ba zai yi ba.
To Malama Umu Salma, mu duba maganar da kike yi kafin mu shigo ɗakin shirye-shiryenmu da muke tattaunawa akan kafafen sada zumunta. Za mu iya cewa shi ma yana daga cikin, idan ka yi amfani da shi ta hanya na ƙwarai, ina ganin ba ƙaramin nasara za ka samu ba. Idan kuma ka yi abin da bai dace ba, ina ganin kuma za ka iya cutar da rayuwanka ba ƙarami ba ko sosai. Za ka iya ɓata rayuwanka. So da yawa kuma za ki ga a wannan lokacin ana iya maka fassaran waɗansu abubuwa kamar abin da kika ce duk kafin mu shigo ɗakin shirye-shiryenmu. To shin ya kike ganin tasirin shi amfani da waya kana a kafafen sada zumunta, kana watsar da abubuwa da daban-daban? Ya kike ganin amfanin shi a rayuwar matasa da sauransu?
Kin san shi social media guri ne na sada zumunci. To a wannan zaman da muke ciki, an mai da shi guri ne na nuna fasaha, kowa abin da ya iya yake yi. So da a tunanina abin da ya dace a yi, kowa dama da kalan baiwar shi kamar yadda na faɗa. Kowa sai ya fito da abin da ya dace. A haɗu, wane yana wani abu, yana abu kaza, wannan yana yi, kin ga za a haɗa a wayar da kan al'umma. To wannan kafafen sada zumunta a yanzu abin da suka mai da shi, wasu su suna sana'a, wasu sun buɗe don me sana'a ne. Tun ana yi a hankali a hankali har Allah ya taimake ka ya bunƙasa, duniya ta san kana kasuwanci, ga abin da kake sayarwa. Kin ga irin wannan yana da kyau.
Sosai.
Wani kuma abin da yake ya buɗe don ya burge shi, ya buɗe ne kawai don ya dinga karatun Alkur'ani. Shi ma kin ga Allah ya ɗaukaka shi, kowa ya san wannan ya iya karatun Alkur'ani. So wasu kuma kawai sun buɗe don gulma ne. Wasu sun buɗe don su dinga yaɗa baɗala ne a cikin shi. Kuma alhalin shi kafan sada zumunta ba a buɗe shi don wannan abubuwan ba. Kuma kin ga yanzu an kawo wannan kafan sada zumunta, a ciki ma zaka iya neman kuɗinka da dai sauransu. To wasu sun maida cin mutuncin al'umma shine sana'arsu.
Subhanallah.
Sun maida cin zarafi mutum, bai maka komai ba, baka san shi ba, baka san ya rayuwar shi yake ba. Aka ce wai don't judge a book by its cover. Idan ka ga mutum yana abu, in ka ga bai dace ba, abin da ya kamata sai ka mishi wa'azi ko ka masa. Kin san wasu ba sa ɗaukan wa'azi, but ka yi abin da Allah ya ce, ka yi mishi wa'azi, ka sauke nauyin da Allah ya ɗaura maka, kai dai ka faɗa.
In ma ba za ka iya ka yi shiru.
Yawwa. Ka yi shiru, ko ka yi faɗa ko ka yi shiru.
Ka faɗa ma a zuciyanka.
Yawwa, ko ka mishi fatan Allah ya shirye sa ba tare da ma ya sani ba. Wannan duk wani taimako ne. To amma kafan sada zumunta a yanzu mutum yana rayuwarsa ne, kowa akwai rayuwar da ka gani a media daban, akwai rayuwar da mutum yake personal daban, akwai rayuwar da mutum yanayin tsarin wannan kasuwancin shi ko wani abu ya tafi ne a haka. Amma akwai kowa akwai personal life ɗin shi da yake yi a rayuwarsa na duniya. So bai kamata dan mutum ka gan shi yana abu ba ka yi judging ɗin shi ba tare da ka san asalin wane ne wannan mutumin ba.
Haka ne.
Wani kawai zai zo media ne ya wasa, ya dariya, ya nemi tsokana, ya menene, amma har a ran shi cewa ba haka yake ba. Inda zaka zo ka tambayi mutane da suke zagaye da shi, za su ce wane kai wani ba zai yi haka ba ma, irin za a dinga mamaki wane ne ma za a dinga irin ba zai yi haka ba, ba haka aka san shi ba.
Za a dinga jin
To mutane yanzu in kai abin alkhairi a media ma tashin hankali ne. Haka za gwara kai yanzu in kina so ma ki samu wani ci gaba, to ki fara cin zarafin al'umma, sai ki ga yanzu nan an mara miki baya.
Kowa ya san.
Kowa ya san ki. Wannan ba daidai ba ne.
Abin da ƙari akan abin da zaki da kika yi bayani in na akai shine, za baya kin ce mana a'a, in ma kaga ana abu mai kyau kar ka yaɗa. Kin san Ina ganin babban abin da mutane suka kasa fahimta kenan. Domin idan kana ganin a'a, baɗala ne ka yaɗa shi saboda kada ka ci zarafin, kana ƙoƙarin ƙara cin zarafin wani. A koma baya, kai ma kana da kwamisho, killa ma naka zunubin ya fi nashi, because shi da ya yi ko killa wataƙila ya aje ko kuma shi bai sa ba, kai ka ɗauka ka sa, kai ka yaɗa. Kai kuma da ka ƙara ɗauka ka ƙara yaɗawa, kana ƙara yaɗa ɓarna.
Ka fi shi ma.
Ka fi shi ma, saboda kai kana ƙara yaɗa ɓarna ne. To a misali a ce wani a can ya gani ya ba shi sha'awa ya aikata wannan irin abin nan, to kai ma kaga ka samu zunubi.
Sosai.
So gwamma ma ka yaɗa abu mai kyau da zai amfani mutane, ya ci sa a samu ci gabawa sosai. Ina ganin ba ƙaramin koma baya ba ne. Wa'yansu sai ka kasa gane ya tunaninsu yake. Ni ina kasa fahimta menene wannan da zai sa idan ka ga abin da zai ja magana kada ma ka sa.
Ai yanzu abin da zai ja magana ya fi komai burge jama'a.
Subhanallah.
Wallahi ya fi komai burge jama'a.
Gaskiya kuma a maganan ki kin san da gaske wani ya ma fi son ya ga ana cin mutuncin ka yana lungu yana jin daɗi.
Shi dai bai faɗa ba.
Amma yana
Amma in ana ma wani har cikin ransa yana so.
Yana jin daɗi ko da a fuska ba zai nuna ba. Kin ga alamun munafunci kenan.
Sosai.
To amma kuma a ce idan matashi ya tashi da irin ɗabi'an nan, a yaushe yake shirin denawa? Kuma ɗabi'a kafin ka sani idan ka tashi da shi zaka iya ba ma wataƙil ƙannenka, ‘ya'yanka, domin ko mu jima ko mu daɗe kana fatan a kai ma zaka samu iyalai, saboda kai ma ai an haife ka ne.
Ƙwarai kuwa.
So a matsayin a rayuwar matasa, kina ganin ta wata hanya ne ya kamata? Wace hanya ne ya kamata matasa su bi don su ga sun daidaita rayuwarsu?
Number one, su cire cin zarafin al'umma. Ba kyau. Yanzu in ka ga wani bayan irin kamar yanzu matasa, idan ka ga wani matashi yana abin da bai dace ba, ya kamata ne wani rashin sana'a ne yake saka shi irin haka, kawai ya ji ai in ya je ci zarafin mutane yana samun wannan kuɗin. Wani kinga zai kira ka ne ma, in ka ci zarafin mutum zai kira ka ya baka kuɗi ko kuma ya baka wani information ya ɗaura ka ya ce ka je ka ci zarafin wannan mutumin, saboda me? Ya riga ya san cewa shine kake yi, kuma ya goya maka baya kenan ka ci gaba. To ni shawara ta ana idan mutum ya aka ga yana ba daidai ba, a je a tambaye shi me matsalan shi. Kin san kowane ɗan adam.
Eh, akwai wanda kuma baya jin magana.
Baya ji.
Sai a fita.
No, sai a yi in za ka yi iya wanda za ka iya ne, ba za ka ba ka tilasta mutum ya yi abu. But amma in ka taka rawa gurin taimakawa, gurin wa'azi, gurin menene me kake da buƙata, kana da ladanka. Kai dai ka fita haƙƙin shi, ka faɗa masa gaskiya. To ya ruwan shi ne ya amfani da shi, ruwan shi ne ya zaɓi, kowa da rayuwar da ya ga ya dace tare da shi yake. So idan matashi yanzu kin ga arewan mu nan, in mutum ya ɗauko abu irin ma ko na burgewa, to a lokacin ake ƙoƙarin a yi a fara zagin shi, wani abun da kai bai dace ba. Wani shi yake duba, to kin ga an zazzage ni ma menene, sai ci gaba. Maimakon ya daina, a'a, saboda zai ga ai ana mishi hasada da sauransu. Wani zaki ga ya ɗauko abun baiwa da zai yi wannan fa. To kin san arewan mu hasada, kamar yadda na gaya miki, ya mu mutum yawa. Sai ki ga ya zo an yi ƙoƙari ya za a durƙufar da wannan mutumin ɗin, a ji shi kawai shiru ne, ba a ma jin labarin shi ko wani abu. Wani kuma zai zo ya raɓe ka ne don ya ga wannan talent ɗin naka nan, ya yi ya mai da sunan shi, ya ga irin ka fara ɗaukaka ɗin nan, sai ya zo shi mai ɗan raɓu da kai. Ba fa son ka yake yi ba, yana so a gan ku tare ne kuna haskaka, zai nuna maka cewa yana son ka da sauransu. Duk abin da za ka yi ba zai gaya maka gaskiya ba, ba zai taɓa gaya maka ce wane wannan abin da kake yi ba daidai ba ne, saboda yana tsoron kar ya rasa ɗaukakan shi tare da ya same da kai. Amma in aka ka zo kana mishi, ka faɗa mutum gaskiya ko ya kake tare da shi, ka faɗa mishi gaskiya ko menene, ruwan shi ne ya amfani da shi, ruwan shi ne kar ya amfani da shi.
Kada ka fice
Kai dai ka fita haƙƙinsa. Amma wani yana gani kuna ba daidai ba ma zai dinga ziga ka ne ku ci gaba. Wani ba zai yi ba fa, amma zai ziga ka ya ci gaba da yi. Kaga in ya zo ana zage shi, sai ya zo ya dinga ya maka faɗa, ya maka faɗa, kai baka ji ba. Kin ga munafurci kenan, yana munafurtan ka a baya. Sannan shiga abin da babu ruwanka.
Sosai.
Media suna da abu, matasa suna da shiga abu, har da mu mata akwai shiga abin da babu ruwanka.
Kin san kar ki ce na tari numfashin ki kafin ki ɗauke, da za ki ga ai yawanci da mata ne aka sani da mai gulma.
Sosai.
Yawancin mata ne za ki gansu da sun taru a cikin gida a ta gulmace gulmace. In wannan bata nan a yi da ita, in wannan tashi a yi da ita, ana yi da ita tana tashi, wancan na zuwa ita kuma a ɗaura da wancan. Kin ga me? A gurin ba a nuna ma, shi yasa zaki ga matasan mu sun tashi, ko ka tafi jami'a a lokacin zaka ga mutane waɗansu suna da gulma. To idan na tsaya ina ganin irin mutane, ba na ganin laifin, saboda me? Yanda suka tashi ne suka ga ake abubuwa. Waɗansu kuma iyayensu na iya ƙoƙarin su, amma albishirinki suna zuwa makaranta suka haɗu da yara masu bambancin ɗabi'a, tuni zaki ga su ma sun saje a cikin su. To inda ake samun abin ga kenan.
Wallahi kuma inda za a haɗu a gyara. Yanzu kin ga kaman bari in ɗan kawo labarin makarantar mu. A cikin ajinmu gaskiya ina alfahari da ajinmu. Alhamdulillah. Kamar yadda na ce miki, mutum bai san abu ba, ba lallai baiwanka ko iliminka ko kwakwalwanka da mutum iri ɗaya ba ne. Idan ka ga baka san abu ba, sai ka nemi wanda ya sani. Sai ya koya maka. Ko da ya koya maka, akwai tsarin da zaka kawo naka daban ne. Saboda ba iri ba tunaninku ko wani iri ɗaya ba. Kin ga yanzu a cikin ajinmu idan mutum bai san abu ba, duk girman mutum, duk karantar shi, ko da ya ka haife shi, saboda akwai wanda suka haife mu a cikin ajin nan, mutum zai zo ya tambaye ki, "Wane, me kika sani akan kaza? Ya kike ganin abun nan?" Ya kawo shawara nan, ya kawo shawara nan, a taimaki juna. Mun yi karatu cikin farin ciki a wannan, ba inda aka same mu da irin tashin hankali ko wani abu, saboda me? Mun haɗa kanmu. Ba ruwan wani, a na girmi, na fi ƙarfin in je in yi wannan abun nan.
Babu girman
Babu girman kai. Kuma alhamdulillah mun fito da nasara.
Masha Allah.
Saboda me? Mun samu haɗin kai. Mun yi karatu tare, mun taimaki juna, me ka sani, me ka fahimta, mun zauna, kowa zai fahimta, ba wani girman kai a ciki.
Masha Allah.
Mun samu abin da muke so, alhamdulillah. Ina fatan wannan haɗin kan namu ya ɗaure har Har abada.
abada. Kin san da matasa su kuma ga baki ɗaya za a zo a haɗa kai, ina ganin ba ƙaramin nasara za a ci ba, domin kina ganin in kika ga ana shakkun gari ko ƙauye ko wani guri, Ba kamar yanzu nan makwabtan garin ko kuma maƙiyan garin suna shakkan garin, to duk yanda za a yi za ki ga matasan garin kawunan su a haɗe yake.
ba haɗin kai.
To kin ga haka ne, ai baki iya zuwa ki sharan ɗaki da tsintsiya ƙwara ɗaya. Ba zai yiwu ba, dole sai kin haɗa shi. To in kin haɗa duka sai ki ga ya fitar miki da shara.
Saboda an samu haɗin kai.
An samu haɗin kai.
Wato in aka samu haɗin kai a Najeriya, inda za a samu haɗin kai, ba ƙaramin ci gaba za mu samu ba.
Sosai.
Abin da yake damun mu ma kankat rashin haɗin kai. Shine abin da yake damun mu. Inda za a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, ƙasar mu ba ƙaramin gyaruwa za ta yi ba.
Masha Allah. To a baya kina mana bayani akan yanda shiga al'amarin da bai shafe ka ba a rayuwar matasa, inda matasa suke shiga, za ki ji wa'ansu na ce katsalandan, wanda ina gani yana da illa sosai. Akwai abin da ya kamata ka saka bakinka, akwai kuma yawwa bai dace ba in bai shafe ka ba. To na tari numfashin bakinki, ko za ki iya ɗaura mana daga gurin?
Gaskiya shiga abin da ba ruwanka ba kyau, ba daɗi. Maybe baka san me yasa mutumin na yi wannan abun ba, baka san me ma me damuwan shi ba, kai ta yi da shi, baka san labari ba fa kwata-kwata, baka san me yake faruwa ba. Kai dai kaga yayi posting ko wani abu, sai ka fara kaza abu, ka ɗaura naka a ciki, wani ya zo ya ji shi ma ya ɗaura nashi a ciki. Kin ga labarin ƙarya ya yaɗu ko ta ko ina. Ƙarya da kin ga ƙarya da ƙarya ma sun samu haɗin kai. Sun ba da, sun yaɗa manufansu, sun cimma wannan. Kin ga ko ina an samu wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo nashi. To me yasa ba za a dinga yaɗa gaskiya ba? Me yasa ba za a haɗa da wannan shiga abin da za a zo wane ya faɗa, wane ya faɗa, a dinga faɗin alkhairi ko a faɗa abin da zai taimaki juna? Kin ga in aka haɗa wannan maganganun za su yaɗu ko ina, a samu alkhairi a ciki, a samu haɗin kai, a samu fahimta. Me ka fahimta wannan, me kika fahimta? Amma in aka zo aka haɗa ƙarya, wane ta ce, wane ya ce, wane ya ce, kin ga za su bazu ko ta ko ina. An haɗa sun ba da su kansu, sun haɗa kansu. Ina ga ɗan adam?
Me yasa ba za ka haɗa kanka ba?
Tabbas.
Sai ka dinga yaɗa kawai abin da yake ba shi bane yake da amfani.
Haka ne sosai.
So haka ba daɗi, ba kyau.
Haka ne sosai, Malama Ummu Salma. Ina ganin bara mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, mu je mu sha ruwa, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Masha Allah.
To masu kallon, muna fatan kuna jin daɗin shirin namu a yayin da muke tattaunawa da Malama Ummu Salma. A daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan ba ku motsa gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna bibiya da mu a yayin da muke tattaunawa akan damuwan matasa. Wanda muka tattauna tare da Malama Ummu Salma har ila yau, wanda muka tattauna akan shaye-shaye da irin abubuwan da suke faruwa a kafafen sada zumunta da irin hasada da ake yi wa juna. Sa'annan muka taɓo yanda ya kamata a bi a ga dan an gyara abubuwan nan, saboda muna son matasanmu ba su zama abin kwatance a al'umma, saboda su ne masu ba ma na tasowa tarbiyya. Malama Ummu Salma, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
To Malama Ummu Salma, kina ganin irin abubuwan nan suna jawo koma baya sosai a rayuwar matasa?
Ai a Najeriya ma gabaki ɗaya yana jawo koma baya.
A tattalin arzikin ma kenan.
A komai ma. Komai ma yana jawo baya. Muna da baiwa mu wannan ƙasan tamu, Allah ya mata albarka. Muna da baiwa, a ko'ina muka je zaki je ana kiran sunan. Ina jin daɗi, ina son ƙasa ta Najeriya. But rashin haɗin kai da wasu abubuwa da suke faruwa da yake kawo tashin hankali da sauransu, bana jin daɗin shi. Muna da baiwa, Allah ya ma ƙasar mu albarka. Allah ya mana baiwa sosai sosai. But ba ma amfani da shi ta hanyar da ya dace ne kawai. Da za mu yi amfani da hanyar da ya dace, Najeriya kaf faɗin duniya sai ta je ta.
Amma kina ganin duk da abubuwan da suke faruwa ba a yin shi yanda ya dace in ne ya kamata?
Ba a yi.
Me yasa kika ce haka?
Saboda ba haɗin kai.
Babban damuwa
Babban abin da yake rusa ƙasar nan haɗin kai ne.
Kuma maganan ki haka ne, saboda idan za a haɗa kai ga baki ɗaya, za ki ga duka abubuwan da ake yi wanda ake ganin yana ɓata al'umma ko kuma yana affecting al'umma. Kin ga maganan siyar da siyan abinci ɓatacce ko kuma wanda a ce mai tsada, idan aka haɗa kai kowa ce ba zai siya ba, haka za a bar abincin ya lallace ko kuma wani abu. A sharhin jaridu kwanakin baya muke magana akan yanzu nan, kin san me yasa aka ce zaki ga duk kaya yanzu na misali in kika siya ki ce a ce made in China ne, nan da nan ya lallace? Ko wannan biron a misali, zaki ga idan ta karye a ce, "A ai ta China ce." To kuma idan zaki je China ɗin, su fa ba sa yin abu mara inganci.
Ba za ki gani ba.
To in ɗan Najeriya a misali ya tashi zai je China, in ya je zai ce musu, "Okay, to wannan biro a misali kin ga guda ɗaya ne ko? To a ce kuɗin ta ₦20 ne." Sai su ce masu, "A'a, mu fa ba ma son na ₦20 guda ɗaya. Da ₦20 ɗin nan ka mana guda 20 da ₦20." Kin fahimta?
Haka.
To za a rage mata quality, za a rage kuɗin. Shi yasa za a yi ta a ƙaramin kuɗi. Shi yasa kuma idan aka siyo aka kawo ta, sai kiga nan da nan ya lallace. To a misali za a ɗauko abin nan a siye a kawo shi Najeriya. Kai ɗan Najeriya ka ce tun ma matasa kowa ya haɗa kai ya ce ba zai siya ba saboda ba ta da inganci.
Ba ta da
Kin ga za a daina yin mara kyau.
Kin ga su ƙasashen waje ba sa sayar da abu mara inganci. Ba kama isa ba ne ka yi. But mu namu ha'inci yayi yawa.
Za a siya, abin da zai ma baki mamaki shine za a tara abinci ana ƙullewa. To abin da zai baki mamaki shine matasanmu da dama da sun samu kuɗi, su ma a lokacin sun iya za su siya shinkafa su je su kulle shi a ɗaki.
Eh, sai mutum ya je ya siya kayan abinci ya kulle a ɗaki, yana jiran lokacin da zai yi tsada.
To ai kin ga abin ya kasu kashi biyu. In dai zaka bar shi a ɗaki ne kuɗin ya sauko ya hau, kai ka siyar da shi a ƙaramin kuɗi, to za ka samu lada. In kuma kana jira gashi nan da kai ka siya, kana jira ya haura ka siyar da shi a kuɗi mai tsada, to kin ga inda babban matsala kenan. Kuma menene, an samu rashin adalci. Kuma da a lokacin za a ƙara haɗa kai ga baki ɗaya, kowa ya ce ba zai siya ba, to haka za a bar shi ya lalace.
Ai shi yasa na ƙara gaya miki, na ƙara jaddada magana na, haɗin kai ne babu. Da yanzu mutum zai zo ya siyar da abu don kawai ai amfanin kansa ne. Bai duba wa wasu ba, kawai shi dai ya samu ribarsa ya biya bukatun shi, shi bai damu da kowane irin hali kake ciki ban, kana da shi ka sayan, baka da shi, shi bai dame shi ba. Saboda mai daman ya ajiye ne don yayi wannan tsadan, kai kuma ka zo nema kana bukatan shi, shi kuma ya maka tsada.
Haka ne.
To kin ga babu haɗin kai. Ga wannan ba a duba lada yanzu gaskiya.
Subhanallah.
Yawanci mutane, ba duka ba, har yanzu akwai na Allah.
Kin san mun riga mun zama kamar slaves ma abubuwan zukatanmu. Ma needs ɗinmu muna so idonmu ya rufe shekara.
Shine.
Kai ma kana son dole kai irin abin da Mr. A yayi, ko kuma a san ka, ko kuma a'a kana son kai. Kin san abin da yake damun matasanmu kenan, Ummu Salma. Za ki ga matashi yana son yayi kuɗi ko ta halin ƙaƙa.
Ko ta halin ƙaƙa.
A TikTok kwanakin baya ina tafiya ina ganin shekaru da suka shuɗe, shekara ɗaya da ya shuɗe. Na ga ɗan shekara 18 ko ɗan yaro ya iya kashe yarinya zai kai wa boka.
Sosai ma.
To ina ba
Wannan ya zama kamar ado ma.
Subhanallah.
Ya zama kamar ado. Zub da jinin ɗan adam yanzu ya zama har gwara ka kashe ko kiyashi ko dabba.
Inna
An fi daraja wani akan ran ɗan adam. Yanzu ran ɗan adam ba komai bane a gurin mutane.
lillahi.
Kin ga an samu tashin hankali.
Babban matsala.
Ba ƙaunan juna. In za mu haɗa kanmu, mu ƙaunaci junanmu, duk wannan abu Allah fa ya karrama ɗan adam. Ɗan adam abu ne mai matuƙar daraja. Mai matuƙar daraja. To amma yanzu abun nan da yake da matuƙar daraja an mai da shi abun wasa. Ana kashe mutane anyhow. In kika ga yadda ake kashe mutane a yanzu, za ki ɗauka ko wani dabban ma in ka zo kashe.
Ai sabawa irin sabo da ji wa'yansu za ki ga ma ba wani abin sabo bane.
Yanzu ya kama in har ka gani, ka gani ba ɗaya ba, ka ga ba biyu ba, ka ga in ka gani ma zai kaga kamar ya zama wani abu ne ma, kamar ya zama jiki. Ba za ka ji abu saboda ka ga ba ɗaya ba, ka ga ba biyu, tun kana tausayi, tun kana tausayi, har ka ji baka san adadin irin abubuwan da ka gani ba. Ana kashe 'yan uwanmu, ana kashe mutane ba a jin komai. Yanzu za a iya kashe ɗan adam ba tare da an ji komai ba, ba ga mata ba, ba ga maza ba. A kashe mutum ba a ji komai ba. Yanzu za a iya jin tsoron kashe dabba ma, ko a kashe wani abun da zai cutar da kai, amma ba ji tsoron kashe ɗan adam ba.
Subhanallah, to ina ganin wannan sai dai a ce Allah Ubangiji ya kyauta.
Shi ne kawai.
To Malama Umm Salma, wani irin kira zaki wa matasa maza da mata a wannan lokacin da muke?
Shawara ta ɗaya ce zuwa biyu. Mu haɗa kanmu, mu ƙaunaci kanmu, mu taimaki kanmu.
Sosai. Tabbas.
Mu haɗa hannu da
Ƙarfi.
ƙarfi da ƙarfe, mu taimaki kanmu. Idan muka haɗa wannan, muka so junanmu, muka tausaya wa junanmu, muka yi duk waɗannan abin da ya dace, ba ƙaramin ci gaba za mu samu.
To su kuma iyayenmu fa? Saboda kin san idan ba iyayenmu babu matasa. Ko ba haka ba? Saboda su suka haife mu. So da yawa za ki ga ma sun yi iya ƙoƙarin su sun ba ma yaro tarbiyya, sai ya aje tarbiyyar nan ya ɗauki na kan titi. Wannan ina ganin ba ƙaramin tashin hankali ba ne iyaye, mahaifi ko mahaifiya ta tashi daga ɗanta ko ɗan shi akan hanya suna abin da bai dace ba, ko kuma Akasarin tarbiyyan da suka dage suka bashi. To wani irin kira zaki wa iyayenmu? Kuma wasu iyayenmu in kuma ba ma sa yarda ne ana taɓan 'ya'yansu. A misali ko na zamanin nan biki isa ki da babu kawaici.
A'a, yanzu ba da an ce ɗa na kowa ne. Yanzu ɗa na me shi ne.
Ɗa na me shi ne kan babu kawaici, mutum gar da gar zai ce yaro na ne.
Wani da kama ɗan shi faɗa gwara ka ya bar shi ya ci gaba da wannan abu. Sai daga baya ka zo kana da na sani. Wasu iyayen suna ɗaya daga cikin abun da suka taka muhimmiyar rawa gurin taimaka ma yaro ya abun da kina wani iyayen kai fa ka haifi yaron nan amma kana jin tsoron ka tsawatar masa wai saboda kan ran shi ya ɓaci. Kar ran shi ya ɓaci, kai baka yi ba, kai baka bari an maka ba.
To duk Allah dai kada ya jarabce mu, duk da kai baka da ƴaƴan tukun, amma dai Allah kar ya jarabce ka da son ɗanka da zaka ga yana abu mara kyau ka ƙi hana shi.
Haka ƙi hana shi, gaskiya ne, ba daɗi haka.
Gaskiya.
Iyayenmu, ina jan hankalin iyayenmu da a ƙara ƙoƙari. Na san ana yi. 'Ya'yan yanzu an haife mu ne ba a haifi halayenmu ba.
Tabbas, tabbas.
To su ƙara ƙoƙari, su ƙara dagewa, kuma su ƙara haƙuri, sannan su ƙara roƙon Allah.
Eh, addu'ansa gaskiya.
Saboda Allah shi ke shirya bawansa.
Gaskiya, duk yanda ka so da ka ga mutum ya shiryu, idan Allah bai shirye
shi kenan ba za ka kai baka isa ka shirya shi ba.
Shi yasa maganan ki in haka ne, addu'an nan fa.
Addu'a shine. Ka yi iya ƙoƙarinka kuma ka roƙi Allah ya taimake. Allah ya ce ka tashi in taimake ka. To ka yi addu'a ka ce Allah na bar maka shi a hannunka. Allah shi kuma zai dube ka.
Sosai.
Allah maji roƙon bawan shi. Allah shi ya ce ka roƙe ni zan biya maka buƙatanka. So in ka roƙi Allah ba abin da ya gagara Allah.
Da gudu ma kana zuwa zai buɗe hannun shi ba.
Shi Allah kullum ma jiran ka yake ka zo ka nema a gurin
shi. Ai abin da na akwai wani abin da na taɓa ji aka ce a misali za ka yi shekaru ba ka sallah, sannan wani abu ya faru da ka ce ya Allah na, a lokacin Allah zai ansa ka. To in ba Ubangiji da rahaman shi ba, waye zai yi maka wannan? Ka duba fa, a ce ko mahaifiyarka da ita ta haife ka, ka ce za ka yi kwana 3, 2, ai gaba da ba za ka yi ƙoƙarin yin wani a ce, amma a kwatanta ka yi kwana 1, 2, 3 ba za ka yi magana da ita ba akan a'a kai kawai ga kanan ka riga ka yi mata laifi, ko a ce misali ka yi mata rashin kunya, mu ce Allah ya kiyaye ka ci zarafin mahaifiyanka ka ƙi magana da ita na kwana 3, wallahi ka zo a lokacin. Duk da an ci son uwa zuciyanta na da sanyi ma 'ya'yanta, Ka ce mama ki yi haƙuri, a lokacin ba ta ce ha ɗana na haƙura.
Amma sai ta hukunta ka. Na haƙura ba.
Sai ta amma ki duba Allah saboda tsabagen son da ke ko Baka yi sallah ba ma, a ce kawai sallah da kenan kankat baka yi na kwanaki ba, ka je ka juya ka ce ya Allah, Allah zai ce bawa na menene?
Shi Allah fa tubanka kawai ke jira. Me kake buƙata?
To in ba mali sannan kuma ka ce ha bawa, ai wallahi idan ka kuskura a ce kana matashi ba Allah a rayuwanka ka bani, wallahi ka bani, saboda ban san me zai ma daɗi ba.
Abin da yasa abin da ma yake ƙara damun mu a Najeriya, mun bar Allah.
Haka ne gaskiya, saboda ban san me zai maka daɗi ba, sai kuma kaga Allah ya baka komi, ga kuɗin ga kuɗi, amma ka nemi kwanciyan hankali.
Wani fa ya ga ya samu wannan komai da komai ɗin nan, ba ruwan shi da Allah, ba ya tuna wannan.
Sukuni a zuciya babu. Salma, kin san da yawa me yasa zaki ga babu wadatan zuci? Kana da kuɗin amma kana son su da yawa. A ce kana da biliyan 1 a misali.
Bai ishe ka ba.
Bai ishe ka ba. Kana son ka samu.
Kana ma hangen na wani ne, ya za ka fi wannan ɗin nan baka gode ba.
Ko kuma kana da biliyan 1 ma baka taɓe su ba, kana neman waɗansu biliyoyi.
Sosai.
Ka haɗa kuma kai gashi ba a maka alƙawarin gobe ba. Kai ɗan adam.
Ba kamar da Allah zaka ga an jima ba ma.
Baka eh, ai shi ne babban. Da sai dai mu ce Allah Ubangiji ya sa mu dace, sa'annan kuma matasan mu su yi amfani da duka abubuwan da muka tattauna. Amma kafin mu tafi, wani magana zaki gaya wa matasan mu kafin mu nannaɗe tabarman shirin namu akan koma menene rayuwa, zamantakewa, ko ba a gama wannan maudu'in ba?
Gaskiya kin san shi rayuwa da kyautatawa akwai daɗi.
Tabbas.
Ba abin da ya kai kyautatawa, ba abin da ya kai taimakekeniya daɗi. To idan aka ɗaura in aka tsaya akan wannan turba, aka riƙe Allah, aka taimaki juna, aka so juna, babu inda ba za ka kai a matakin nasara ba.
Tabbas.
Amma aka ce an ƙyale Allah, An ƙyale taimako, to babu inda ba za ka je a matakin faɗuwa ba.
Sosai.
To shi ne wannan.
Sosai haka ne, Ummu Salma, mun gode sosai da an san saƙon gayyatar mu. Muna fatan idan muka ƙara ƙwanƙwasa ƙofa za ki buɗe mana.
Insha Allah.
To a daidai wannan gaban za mu nannaɗe tabarman shirin mu. Kafin mu nannaɗe, sai ki ban kwana da masu kallon mu.
To masu kallon mu, ina muku barka, kuma na ji daɗi wannan shiri. Allah Ubangiji ya ƙara taimakawa, ya ƙara bunƙasawa a duk duniya ma.
Amin ya Allah, amin. Mun gode, Malama Ummu Salma. To masu kallon mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu. A nan za mu nannaɗe ina mu ina mu mu tafi, sai mun ƙara haɗuwa da ku. Muna fatan duka abin da muka tattauna, matasanmu, musamman matasanmu, don Allah duk abin da za ka yi kada ka cire Allah a rayuwanka. Kaga Allah, wallahi kada ka yi wasa, ka riƙe Allah gam da ƙarfinka wallahi. To idan kai haka, ba ma za ka wani ka ga wai ka faɗa waɗansu damuwa, a ba za ma ka daɗe a damuwan nan ba, za ka ga fita. To a madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da kuma ita baƙuwar tamu Ummu Salma, da kuma duka 'yan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku. Ma'assalam.